Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Kwarai kenan.
An kashe sojojin Nijar guda shida a wani hari da aka kai a kudu maso yammacin ƙasar da ke kusa da iyakar Burkina Faso, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaro a jiya Asabar. Harin da aka kai a ranar Alhamis shine na biyu a cikin kwanaki 10, lamarin da ya tabbatar da dawowar tashin hankali a yankin makonni bayan samun kwanciyar hankali. Wata ƙungiyar 'yan ta'adda ɗauke da bindigogi ta kai harin kwantan bauna akan wata tawagar rakiyar sojojin ƙasar a ƙauyen Kwalman, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaron tana ba da cikakken bayanin harin na ranar Alhamis. To sai kuma a Najeriya, inda jam'iyya mai mulki ta APC take gudanar da taronta. A ƙarshe dai tsohon gwamnan Nasarawa Abdullahi Adamu da akasari 'yan takara a babban taron jam'iyyar APC sun samu nasara ta hanyar daidaitawa ba tare da ƙada kuri'a ko ɗaya ba. An samu wasu 'yan takara 'yan kalilan na shiyar su da suka ce suna buƙatar a gudanar da zaɓen, amma su ɗin ma yawanci.